Akwai jita-jitar da ke cewa an sassaye diddigogi da ke kantunan Inyamurai, da cewa da an ce wagga gwamnati mai gine-ginen hanya ta samu, za su sassare duk titunan nan, kuma su roƙi mai daraja gwamna, in ba tsohon gwamna, in ba su sun ka turo su ba, cewa kada a gyara wa'annan titunan. Ka gane ko? A Gusau haka nan barkace. So in dai mutane sun ka zama ba su da kishin ci gaba, Allah ya ba PDP damar ta yi gyaran, sa'an nan an ka zo an kai irin wannan kuskure, ya maishe mu baya shekaru aru aru, saboda titunan su a ci gaban da za a ci an sabanta. Irin waɗannan ƙudurori da mai daraja gwamna ya hito da su, musamman na cewa zai ya yi kasafin kuɗi miliyan 423 da 'yan kai.
Ahsan TV, Ahsan TV, Ahsan TV, Ahsan.
Saduwa cewa nasara ce ga talakan jihar Zamfara, nasara ce ga demokradiyya, nasara ce ga ita ma kanta kotun ƙoli, domin wanda duk ya kai ƙarar shi a kotu, abin da yake so a mai adalci. To yin adalcin da suka yi ma talakawa ya ƙara ma wannan kotu ƙima, sa'an nan kuma ya hankaltar da sauran kotuna ƙanana, tun daga ƙananan har zuwa can ƙolin, su fuskanci yin adalci, domin shi ke zannar da ƙasa lafiya, kuma shi ke girmama alƙali, ya girmama kotu, ya girmama bin doka. Sa'annan talaka ya zama da kwanciyar hankalin cewa eh, akwai shari'a tana iya mashi adalci. A lokacin da kotu ta ɗauki girmanta, wanda bai da gaskiya ta ce bai da gaskiya, ta ɗauki wani mataki na hana yin rashin gaskiya, domin in mara gaskiya gano ba riba, to za ka ga an samu ragewa. Duk irin waɗanga shari'e-shari'en da aka yi na zaɓe, akasari ana tunanin cewa ana iya ƙwatar zaɓe, musamman ga waɗanda ke cikin jam'iyya ta mai mulki ko masu ƙarfin kuɗi da sauransu. To nuna cewa ita kotun ƙoli a halin da ake ciki yanzu ta tunkari yin abin da ke adalci, abin da ke zaunar da ƙasa lafiya, abin da zai kwantar ma talaka da hankali cewa akwai shari'a kuma ana iya samun adalci.
Daga lokacin da Allah ya kaddara aka yi wannan hukunci, ya kuka ji a jam'iyyance?
Mu a jam'iyyance, wato tunda a fara mu abin da muke tunani, ko dai a sake zaɓe ko kuma a bamu mulkin kamar yadda INEC ta tabbatar, kotun farin ta tabbatar. To sauƙaƙawa kuma da tsoron da ya shigo na cewa kotun ƙolin idan ta yi kuskure to ba ma canza shi. Mun ga abin da ya faru ga lokacin da aka ɗauki mulkin aka ba Matawalle, wanda ke bai da 1/4 na ƙuri'u a wancan lokaci. Aka soke ƙuri'u kusan 600,000, aka ba wanda bai da ƙuri'u 180. Ga ƙa'ida ya kamata a ce ba wai a miƙa shi ga Matawalle ba a wancan lokaci, a'a, a ce a sake zaɓe, domin kowane guda an ka soke akan ce inconclusive, zaɓe bai kammala ba. Kamar yadda muka gani nan an ce za a sake na Maradun, da Maradun bambancin ta bai iya kamo tazarar Dauda, to da ba sai an sake ba. Amma in akwai wannan yawa ga abin nan ƙuri'u, to kaga dole a sake. To amma kotu ta zo ta yi gwaɓɓat miƙa ma wani wanda ke na biyu, kuma jam'iyyun adawa ba su kai hukumar zaɓe ƙara ba a wancan lokaci, domin suna iya kai ta ƙara, ba a kai kotun ƙoli ƙara, amma na iya kai abin nan ɗin zaɓe INEC ƙara cewa ba miƙa mulkin a daidai ta yi ba, sai dai ta sake zaɓe.
Saboda ita INEC ita ta tabbatar da cewa wannan ɗan takara halantacce ne na APC. APC na iya takara. Ka gane? Sa'an nan kotu ta dama ta kotu ta tabbatar. To kaga halattaccen ƙuri'u ne mutane sun kai zaɓi. To tun da an ka ce wancan bai cancanta ya tsaya ba, to sai a sake zaɓen domin a ba su sabon zaɓi. Yanzu babu wancan wanda kun ka zaɓa, ku zaɓa cikin waɗannan. So wannan ɗin da kuma abin da ya faru a Imo, Imo ma sun samu wannan matsala. Ɗan takarar APC a wancan lokaci, Hope Uzodinma ɗin nan, yana na huɗu cikin waɗannan ƙuri'u. Amma suka yi ƙaƙaratan cewa wai akwai zaɓukan, akwai ƙuri'un da ba a haɗa ba, su ne na wuraren da ba a yi zaɓe ba saboda akwai tashin hankali a Imo. Aka zo mai yiwuwa da sha'awar gwamnati mai mulki ta APC ko kuma sha'awar su masu shari'ar suka zo suka mai da wannan ƙuri'un. Duk masu takarar ƙuri'u gwamna a wannan lokaci guda takwas, shi an na huɗu ko 100,000 bai samu ba, akwai masu 200,000 da yan kai. Amma an ka tsallake ke na ɗaya, na biyu, na uku, an ka ce ya ci zaɓen. To irin wannan tsoron, to dole a taya mutanen PDP murna saboda faɗuwar gaban da suka shiga. Saboda an san da cewa idan aka samu kuskure nan wurin, to ba a san halin da za a shiga ba. Saboda irin kyawawan aikin da shi mai excellency ya fara, akwai jita-jitar da ke cewa an sassaye diddigogi da ke kantunan Inyamurai, da cewa da an ce gwamnati mai gine-ginen hanya ta samu za su sassare duk titunan nan, kuma su roƙi mai daraja gwamna in ba tsohon gwamna in ba su sun ka turo su ba, cewa kada a gyara wa'annan titunan. Ka gane ko? A Gusau haka nan barkace. So in dai mutane sun ka zama ba su da kishin ci gaba, Allah ya ba PDP damar ta yi gyaran. Sa'an nan an ka zo an kai irin wannan kuskure ya maishe mu baya shekaru aru aru, saboda titunan su a ci gaban da za a ci an sabanta. Irin waɗannan ƙudurori da mai daraja gwamna ya hito da su, musamman na cewa zai ya yi kasafin kuɗi miliyan 423 da 'yan kai, wanda gap ɗin shi da Kano da Kaduna 'yan miliyoyi ne, biliyoyi ne, biliyan 35 da kuma ƙasa ga haka na tsakanin shi da Kano. Ya wuce Sokoto da wajen biliyan 150 yawan abin nan, kuma ya wuce Borno da wajen biliyan 70. Ka san Borno jiha ce wadda tausaya mata da aka yi saboda matsalar Boko Haram, masu kai agaji suka kai kansu. Za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Duk irin waɗannan shige-shigen kuɗi da ayyuka da za su so, jihar Borno tana iya capturing ɗinsu na interventions. Ka gane ko? Eh, so kaga wannan zai kabrara budget ɗinsu. To munan ne babu wannan, duk abin da ake tunani ya shigo wanda ya kabrara budget ɗin mai daraja gwamna, shi ya sa takalmi ya je isko ya nemi wannan ƙarin wa'annan kuɗaɗen su shigo don a samu ci gaba cikin hanzari. To in mutum yana son ya yi ayyuka na hita hankali ga irin yadda muka saba a Zamfara, cewa ba a taɓa yin kashe biliyan 100 ba, ba a taɓa kashe biliyan 95 ba a shekara tun da aka ƙirƙiro jihar Zamfara har zuwa ƙarshen mulkin abin nan Matawalle, ba a taɓa kashe biliyan 95 ba. Kuma wannan ya haɗa, wannan biliyan 95 ɗin ya haɗa da duk kuɗin albashi da kuɗin gudanar da gwamnati da kuɗin manyan ayyuka da ƙanana, biliyan 95. Amma shi wannan yana son ya yi ayyuka aƙalla na biliyan so uku ɗin wanga wanda abin da an ka saba kashewa a ɓangare albashi da manya da ƙananan ayyuka da gudanar gwamnati. Waɗanga 95 ɗin za a yi irin su aƙalla so uku da ‘yan kai da rabi, don wajen kaso 70% na wanga biliyan 423.
70 daga cikinsu duk ga manyan ayyuka zai ta yi. To ko cewa an kai kuma abin da ya ce gurin shi shine ya aiwatar da wanga budget 100%. To irin wanda kuma mutum ne wanda ya san budget don ma'aikacin banki ne, tsohon banki ne, ba 'yan siyasa ba ne da sun ka ɗauki cewa karanta budget ƙarshen shekara wata hira ce wadda ba ta da tasiri, ba dole sai an yi ayyukan ba don talaka bai damu ba, ya saba da a yi wannan karance-karancen ba cika alƙawalin. Wanga duk budget ɗin da ka ga ya san da gaske yana son ya aiwatar da shi, kuma ya san inda kuɗin za su hito. Saboda haka kaga dole PDP su ce sun yi murna, domin in Allah ya ba su wagga nasara ta Dauda Lawan ya samu cika waɗanga gurace-gurace, to an gama gwamnatin APC. Kamar yadda Matawalle ya yi ta yi musu baki da bakin shi yana cewa me ta yi maka har da za ka ce ka zaɓi abin nan kaza kaza ka, to duk wannan abun bakin ya tabbata. Domin in PDP ta samu aiwatar da waɗannan, to maganar zaɓen PDP an gama da shi a jihar Zamfara. In wasu jihohin ma da na APC da na PDP ba su koyi da Dauda ba, talaka zai kore su.
To ranka ya daɗe, wace shawara za ka ba mai daraja gwamna, kasancewar yanzu dai Allah ya riga ya tabbatar da shi a matsayin zaɓaɓɓe kuma halattaccen gwamna?
To mai daraja gwamna ya ga irin yadda an kayo ƙango na turo, aka yi tururuwa aka tare shi. Ya tabbatar da cewa mutane suna cike da farin cikin ya ci gaba akan wannan mulki, suna shauƙin ganin irin ci gaban da yake so ya kawo. Allah ya cika mashi wannan guri. Abinda zan kira gare shi, ya miƙe tsaye, don na tabbatar da cewa addu'an mutane za su kasance tare da shi. Allah ya cika mashi wannan gurin. Ya miƙe tsaye duk yadda ya fara wannan take-take, baya nan baya can, inda alheri zai shigo Zamfara, to ya nace akan wannan. Allah zai cika mashi wannan gurin. In Allah ya azurta mu da shi karo na biyu, na tabbatar da cewa wanda duk zai taho ya yi mulkin Zamfara bayan Dauda ya yi karo na biyu, to sai dai ya zama Daudan irin shi wurin ayyuka. Sa'an nan ba nan ba, wagga sunna za ta shahi duk jihohi, saboda duk jihohin za su diba su ga cewa me gwamna ya yi. Saboda haka mu muna fata Allah ya ba shi nasara, ya cika mashi gurace-guracen shi, ya miƙe tsaye, ya san da cewa talakawa suna tare da shi, ya gani zahiri, ya san da cewa talakawa za su ci gaba da yi mai addu'a da fata alheri, za su ci gaba da godewa, kuma matsawar suna godewa Allah zai shiga cikin wannan al'amari, domin Allah ya ce wanda duk ya gode ya aka yi mai ni'ima to zai ƙara mashi. Saboda haka zai yi ma hanyar Daura insha Allahu hanyar ya cika wanga gurace-guracen nashi wanda ya lunka kuɗaɗen da aka sha saboda
Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV.
Bahsan TV, tasha nagartacciya, ingantacciya, tantantacciya. Ku ci gaba da bibiya a kafafenmu na yada zumunta: Facebook, Instagram, Twitter, YouTube. Manufarmu yaɗa ingantaccen labari, ilimantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa da dai sauran shirye-shirye. Tabbataccen labari shine jigonmu.
Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, tasha mai nagarta.
Bahsan TV.